Freedom, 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 freedom.
Muryar jama'a.
Awwalu Sani, dan kaji inda kaji an samu Nana Kusa, ai sarkin gwauron Kano ne. Don haka abin da take nufi ne sarkin gwauron Kano. Saboda Nana ko guda ɗaya ce a cikin Kano ake yin ta, ba a yi samu a wani garin.
To me asalinta da yaya ta samo asali?
Inda ta samo asali, ta samo asali ne mai nisa. Mai nisansa tunda abu ne wanda ya kai wajen shekaru aru-aru. Ita lakon wata mace ce mai suna wannan lakon a gidan sarkin Kano. To ba abin fa da yake ayatar da ita a cikin wasanni irin na fada da kuma wasanni da ake a gari, illa a ce mata ga sarkin gwauro zai zo. To shine shi aka dinga to sarkin gwauro, sai a ce to na lako. Sai lako ga sarkin gwauro ya zo, to shine anan aka samu na lako.
To ita baiwar sarki ce kenan lakon?
Baiwa ce sarki sai yar mandawari ce.
Yan mandawari ce.
Amma baiwa ce sarki. To anan aka samu wannan na lakon.
To ma'ana wannan yana nufin kenan kai ma gada kai daga mahaifinka
Ai na lakon ai suna da yawa, kamar a ce sarki kaza, sarki kaza, sarki ne, duk wanda ya shiga gidan sarki ai sarki ne.
Ma'ana kuma sarautar gidanku ce gada kuka da iyaye da kakanni?
Ni na gada a wajen babana, amma babana ba gada yi ba.
To yawanci akan ga kukan fito kaɗe-kaɗe ku zagaye gari, amma kuma rikici ya sa aka daina. Shin me bana yaya abin ya ake ciki?
Abin da ya kawo saboda hatsuni na gari da rashin tsaro na yaranmu da ba su da hankali shine ya kawo taɓarɓarewa wannan al'ada tamu. Amma da ko kai kana yaro ai za kana iya rufe talle da fatar gafiya ne da miya, a ce azumi ya taho an dinga rufe-rufen talle kenan da abu nan. Amma yau kana jin garin nan shiru tun daga shekaran jiya ma zuwa jiya zuwa yau. Ba wani abu ne ya kawo tsaiko ba, yawan masife-masife na yara da suke daba. Ba dama taro a yi a wuce sai ka ji an ce an yi daba, an yi faɗa. Ka san mu Kano muna da wannan abun nan din, sai dai addu'a ita ce kawai za ta yi maganin wannan abu.
To wannan yana nufin kenan bana ma dai baka fidda tuta ba kenan.
Ka tuta za a kafa ta, tana nan yanzu haka in ka zo ƙofar gidan sarkin Tukur nan yan makara.
Yan makara.
Za ka ga tuta tana nan a kafe, amma dai hawa ne wannan da ake yi na kewayawa to ba a yi shi ba. Sai kuma dai mun ga yanda gari yake, Allah kai mu wata shekarar inda yiwuwar yi mun tantabi wanda muke ƙarƙashin su matalauta kenan, su kuma sun tuntuɓi jami'an tsaro, to sai a yi abin da suka shawarta.
To ana ci ana ganin
Amma an samu shekaru da yawa ba a yi saboda mai, saboda gudun fitina da take tasowa.
To akan ce amma duk da haka kukan zaɓi wasu gidajen wasu attajirai kukan je ku yi musu tashan.
Wannan akan zaɓa a ma yanzu tafiyar da ake yi, ai tafiya ce a mota, ba tafiya ce irin ta da a tafi da daddare a tafi unguwa a ce an tafi a ƙasa yiwu an wuce ba, saboda duk sha'ani da dalilai na tsaro. Yawwa mota ake hawa a tafi wajen wanda za a je, hakimi ne, malamai ne namu manya na cikin birni, a attajiri wane ne, a je gidansa a yi masa, a hawa mota a dawo kenan.
Kamar gidajen dawa-dawa yanzu za ku je?
Eh, shi ne nace ma a yanzu ba ma farawa da wuri. Muna tura abin muna kai shi can wajen goman sallah haka.
Eh, a cikin goma ta ɗokin sallah kenan.
Yawwa, a nan muke kaiwa, to shine muke saboda mu ga lebur ɗin gari komai ya daidai. Yawwa.
A shekarun baya akan ga na lako da murtikekiyar igiya, kuma har ma akan zarga ta akan wanda bai da aure, wato dai gwauron kenan. Har yanzu akwai wannan al'adar ta kama gwauron a riƙa zagayawa da shi?
Har yanzu tana nan a nan gidan rediyon, kuma in kuna da gwauro ku gaya MD ku ya rubuto ya aiko mana, za mu zo mu kame shi.
To akwai su gaskiya, akwai su.
Yawwa, to ku gaya MD ku ya ba mu rana, za mu zo mu kame shi, mu nan mu wasa da shi mu taho da shi gidan sarki kuma ba.
To ba matsala. Amma misali shi gwauro menene gwauro ne? Wasu suna cewa wanda kawai shekarunsa suka kai bai aure ba, wasu kuma suna cewa sai wanda ya taɓa yin aure ya rabu da matar shi ne gwauro. Wanne ne gwauro?
Gwauro wanda ya taɓa aure ya rabu da matarsa shine gwauro. Wanda bai taɓa aure ya rabu da matarsa ba, wannan tuzuru ne ai.
To shi ba kwa kama tuzuru?
Mu ba ruwanmu da shi, mulkin mu baya kansa. Sai wanda ya aure shi ka ya san mace shi muke kamawa.
Eh, ba kwa baya ƙarƙashin ikon ku kenan.
Eh, shi wancan baya ƙarƙashin mulkin mu, yana ƙarƙashin mulkin sarki.
To a mai girma na lako, ya zaka bayyana misali rashin jin daɗin ka bisa yadda wannan tasirin wannan al'ada yake disashewa sakamakon matsalar rashin tsaro?
Wallahi tallahi abin da yakan ba daɗi, wallahi mutane ma suna ta kuka akan haka, kuma ba ni kaɗai ba. Rashin jin daɗi kan ai al'ada a ce al'ada gata ba kwa samu ba a yin ta, ta ja baya yanzu ɗan shekara 20, 25 duk ba su sani ba. Kawai.
Dai suna ganin abin nan ne al'ada ta gaba. Daman Kano ita ce ta rage a arewa, ko in ce kusan a Afirka ma ya riko da al'ada. To kuma ga abin yana dakushewa. Kaga yanzu da akwai wani ƙoƙari da Legal take yi, makarantar Legal a ranar tashe take yi. Akwai rana guda wacce ake rana ce ta tashi, ake yin tashi wallahi. To kuma gashi su ma saboda sha'anin kasan abu ne wanda za a je a ce an yi hidindimu, an kawo na kuɗi da sauransu. Su ma gashi kaga wajen shekara ba rabu siyo ba na ma gashi bisa aiko mana ba. Amma za ka je ka tarar da tashi iri-iri yan makarantar nan a wani katon hall, an cika dubunnan yara. Ana ganin al'adunmu, mata su yi, maza su yi, kowa ya yi. Ni kuma yanzu ban masu tashe da rufe wajen da tashe na.
Ko shugabannin ne na yanzu suke da matsolanci?
Eh to, ko kuma suka ba su son abun ba. Amma ita al'ada da kake ganin ta ana so a riko da ita, saboda mun taɓa taro a Bristol Council nan da wani bature na Ingila da kuma wani balarabe na ko Turkiya ne ko na Misira ne akan maganar al'adu. Suka ce ai su al'adunsu na shekara 2000 ma suna nan, wasu ana yin su. Shi ma baturen ya faɗa haka, shi ma balaraban nan ya faɗa haka. Amma mu nan ya ake sakaci da al'ada? Suke faɗa. Suke so ai ba mu ya kamata mu ƙanana ku faɗa ba, shugabanni na ku gayawa tunda su suka fi kusa da su, ko kuwa?
To yanzu misali da za a ce ka ba da shawara tun daga matsalar tsaro, maimakon hanawa me kake ganin ya kamata a yi?
Maimakon hanawa a ce an hana, su ce gwamnati ta sa jami'an tsaro su dinga a cika su a duk inda ka shina sako da birnin lungu, su duba in kuka zo kuna tashe, su leƙa su gani wani irin tashe kuke. Suna ganin ba daidai ba, kawai su ram da ku, su kama ku. Na ɗaya kenan. Na biyu, in suka ga tashen ku mai ma'ana ne, to za a iya ƙyale. Amma yanzu kamar yara masu bin titi da kaɗe-kaɗen jarka da kaɗe-kaɗen gwangwanaye da kaɗe-kaɗen abin, ai kai daga ganin wannan kasan daman neman fitina ne. Ana cewa za mu wuce ko ba za mu wuce ba, ana ku wuce. Me ya kawo tashe? Shi tashe ai zuwa ake ana nishaɗantar da mutane a lokacin da suke wannan ibada mai tsada don su sami nishaɗi, su ɗan kauda azumin da yake abin nan ɗinsu, wahalar azumin ta gushe, a samu a yi dariya.